Babu shakka ita wannan mata ko wannan yarinya da ta fito a dandalin sadarwa na TikTok ta yi waɗannan bayanai cewar wato kamar dai abin da take nunawa za a fito da ita wannan Murja Kunya da take shari'arta a gaban kotu, to babu shakka wannan magana ba gaskiya ba ne, kuma babu shakka ita ma muna jan hankalinta da ta janye wannan magana, wanda idan kuma ba haka ba to za mu ɗauki matakin da ya dace akan haka. Kuma to ka san shi yancin faɗan albarkacin baki yana ƙunshe a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma kowane ɗan adam ɗan ƙasa yana da damar da zai faɗi albarkacin bakinsa. Amma haka kuma ba lasisi ba ne na mutum ya saki bakinsa barkatai ko kuma duk inda ya ga dama ya sarrafa magana. To ka sani fa yancin wani daga inda ya tsaya wani dasa daga nan yake farawa. In ka taka yancin wani to kuma babu shakka naka yancin da kake kafafa da shi ya tsaya, na wanda ka taka hakkin nan nasa shi kuma nasa zai ɗora daga nan. Ita hukumar rukunan kotuna ta jihar Kano da ake cewa Kano State Judiciary, wadda rukunan dukkanin kotuna suke ƙarƙashinta, babu shakka hukuma ce wanda alƙalai da kotuna suke ƙarƙashin wannan hukuma. Kuma ada da ɓangare na ladabtarwa da ake cewa Judicial Service Commission, wanda wato shine yake ladabtar da duk wani alƙali ko ma'aikacin kotu ko kuma wata kotu idan ya yi ba daidai ba. Babu shakka duka alƙalan da muke da su a nan jihar Kano, daga alƙalanmu na shari'a court ko na afa shari'a court ko na magistrate court ko na high court da ma duk sauran dai kotuna, to babu shakka babu wani alƙali da ainihin wato za a bashi wani abu na duniya a ce ko materials abu don ya canja akalar wata shari'a ko hukunci da yake a gabansa. Idan ko har yayi haka, to wannan abin da yayi ba daidai ba ne, kuma babu shakka in har aka shigar da korafi a kansa za a iya ɗaukan mataki a kansa, wanda da yawa misalai sun riga sun bayyana, an ga irin waɗannan abubuwa da aka yi. Babu shakka ita wannan mata ko wannan yarinya da ta fito a dandalin sadarwa na TikTok ta yi waɗannan bayanai cewar wato kamar dai abin da take nunawa za a fito da ita wannan Murja Kunya da take shari'arta a gaban kotu, ko za a ba da belinta ko don wani abu haka, to babu shakka wannan magana ba gaskiya ba ne, kuma babu shakka ita ma muna jan hankalinta da ta janye wannan magana, wanda idan kuma ba haka ba to mu ba daga yanzu mun daina barin irin wannan cin kashi da ake wa alƙalanmu ko kuma kotunanmu, to za mu ɗauki matakin da ya dace akan haka. Kuma babu shakka abin da ya kamata mutane su sani shine ita Murja babu shakka ƙararta tana gaban wannan kotu tamu, kuma babu shakka an kai ta gidan gyaran tarbiyya, kuma an gabatar da nema na neman belinta a gaban kotu, wanda kotun ta ɗaga zuwa wata rana wanda za ta ba da bahasinta akan wannan abu da ya riga application da aka riga aka gabatar. Wannan shine kawai.